Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 112. Kuma ala kulli halin daga wannan lokaci za a ci gaba muku labarai na cewa mutanen nan wa'anda suka biyo ku gidajenku da gonakinku da majalisunku da ofisoshinku a kan titi, suka roƙi alfarma wurinku, suka yi takutu haka ƙuri'a, suka ce ku ba su amanar rayuwarku da dukiyoyinku da rayuwarku da mutuncinku da ‘yancinku, cewa in kun ba su ƙuri'a za su kare wannan ‘yancinku, za su kare mutuncinku, za su kare dukiyarku, za su kare rayuwarku. Muna so mu ba ku labarai masu sahihanci cewa mutanen nan suna nan suna ci gaba da cin amanarku, suna yaudararku, suna yi maku ƙarya, suna ha'intar ku, kuma sun sa ido ana yi maku kisa irin na gilla. Wannan fitowa tana da taken barewa ba za ta yi gudu ba, ‘ya'yanta su yi rarrafe. Kafin nan ga saƙonni. A fitowa ta baya mun ba ku labaran cewa 'yan makaranta guda 20 wanda gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Barista Ibrahim Shema ta aika da su ƙasashen Sudan da na Jordan da na Nijar su je su ƙaro ilimi. Muna so mu ba ku labarin daga cikin ɗaliban nan na Jordan mun samo sahihan labarai ga sunaye. Ɗaliban nan suna daga cikin wanda aka ɗauki ɗawainarsu. Ba su gama karatu ba saura shekara ɗaya an dawo da su, an aika ma kowa $900 ya sai jirgi ya dawo, kuma ya sayi tiket jirgi, duk sun dawo ba su kammala karatunsu ba. Har nake tambaya wancan shirin cewa yanzu da gwamna da mataimakin gwamna da sakataren gwamnati da kwamishinoni da manyan-manyan 'yan majalisun tarayya da jiha da sanatoci da manya-manyan 'yan siyasa, inda 'ya'yanku ne suka shekara 4 a Jordan suna karatu, saura shekara ɗaya ta rage, haka za ku dawo da su ba su ga tsuntsu ba su ga tarko? Ko kun yi ne saboda ba 'ya'yan kowa ba ne, 'ya'yan talakawa ne? Ko kun yi ne saboda kuna hasada kar su karatu su sami ilimi su riƙe matsayi fiye da naku? Ko kun yi ne da in suka dawo zaɓe ya kusa su koma su ne 'yan jagaliyar siyasa, su ne 'yan ƙwace akwati? Ko kun yi ne kawai ku sa su a cikin ƙunci? Ko kun yi ne su dawo su zama su ne yaran 'ya'yan, su ne barwan 'ya'yanku, su yi maku bauta kuma su yi mai 'ya'yanku bauta? To yanzu dai ga sunaye nan zan liƙa muku, na sa mu takardar number 1. Su ne sunayen ɗaliban da ke karatu a Jordan waɗanda aka dawo da su gida ba tare da sun kammala karatu ba. Ga sunayensu: Muhammad Sani, Bishir Bello, Abdullahi Umar, Muhammad Zad Abdullahi, Bello Usman Yaba, Ismail Aminu Dambo, Shamsuddin Lawal, Muktar Abdullahi, Usman Bashir, Hizbullah Rabi'u Ruma, Ahmed Aliyu Isa, Sagir Lawal, Haruna Aminu Daura, Muhammad Hussein, Mubarak Aminu. Wa'annan yaran duk suna nan, kowa ya san su. Na ƙi ba da lambar wayoyinsu ne saboda gudun barazana ga rayuwarsu, amma kowa an san shi. Duniya ta sa ido, Allah ya sa ido, mala'iku sun sa ido. In ba ku son su ci gaba, ci gaba ba daga wurinku ba ne ba, Daga Allah ne, kuma insha Allahu Allah zai kawo wata gwamnati wadda za ta share masa hawayensu. Na biyu, hijira dai ake ta yi daga ƙananan hukumar jihar Katsina. Hijira ta dole, duk wanda ka ga ya bar gidansa ya ƙetare, ya bar gonarsa ya ƙetare, ya bar ‘'yan uwansa ya ƙetare, ya bar talakawansa ya gudu. Lalle al'amarin babba ne. Don ya zuwa yanzu mai garin Wurma da dukkan iyalinsa wallahi sun tashi, yana mai gari dole ya bar garin nan, tsorace yake, firgice yake, ya yi gudun hijira, gudu ta ceton rai. Mai garin Barkiya shi ma ya gudu. Mai garin Kare a Batsari shi ma ya gudu. Kai in aka ci gaba da ƙirga maka sunan manya-manyan attajiran ƙauyuka da shugabannin al'umma, kai hada malamai da masu hannu da shuni, wallahi duk sun bar ƙauyuka, sun koma ko Katsina ko Kano ko Kaduna ko Abuja ko Dutsen Ma ko Kankiya ko Daura, duk sun yi gudun hijira sun bai uwansu. A ƙarƙashin gwamnatin da ta ce ta zo ne ta kare 'yancin mutane da rayuwarsu da mutuncinsu, sun gane cewa rai baya bakin komi a jihar Katsina, kana iya sayan rai 10 a ₦1. In za ka iya kare kanka da gudu, ka gudu ka yi hijira ka tsira da ranka. Shi ma ga kaɗan daga cikin sunayen wa'anda suka yi hijira bayan sun kace suna shugabannin al'ummomi. Zan kawo muku cikakkun sunaye na kowace ƙaramar hukuma, musamman ƙananan hukumomi guda 10 wanda 'yan bindiga suka hana zaman lafiya. Muna nan dai muna jira ko dai hukumar SUBEB ko gwamnan Katsina yi ma mutanen jihar Katsina cikakken bayani cewa me ya haɗa gwamnatin jihar Katsina da kamfanin giya, hatta kai ga kamfanin giyan nan ya sanya kuɗi 16 ga watan 1 shekara ta 2019 cikin asusun kuɗin SUBEB, kuɗin giya. Me aka yi da kuɗin giyan nan? Ko gwamnatin jihar Katsina ko kuma hukumar SUBEB sun zuba jari ne a cikin kamfanin giya na SUBEB ba su ga mutane ba? Ko kyauta ce daga kamfanin giya na SUBEB ba a gaya mutane ba? Kamar uwan laifi, Allah ya haramta ta, haramci mataki bayan mataki, tun daga wanda ya yi ta, da wanda ya sarrafa ta, da wanda ya dakwanta, da wanda ya sha ta, da wanda a sani ya ci kuɗinta ko ya sa wasu ka ci kuɗinta. Wallahi duk Allah ya yi muku tanadi. Muna da hakki a gaya mana wannan kuɗin giya da aka sa a cikin asusun ajiya na SUBEB, a yi mana bayani kuɗin menene. Sannan 'yan gudun hijira dai suna nan, ga sanyi ya zo, ba gida, ba bargo, ba abinci, ba makwanci, ba zaman lafiya, ba magana mai daɗi. 'Yan hijira ku yi ta addu'a, wallahi Allah ba zai bakku haka ba. Ku kuma gwamnati da kullum ke cewa a yi addu'a zaman lafiya, wallahi wannan gwamnatin ba ta ganin zaman lafiya har abada da kuka irin na 'yan gudun hijira, da jinin mutanen da aka karkashe, da hakkin wa'anda aka sace, da hakkin manoma da ke kan gwamnati. Duk wannan ba zai bari a samu kwanciyar hankali ba. Gwamnati za ki ci gaba da samun firgici da ibtila'i, kwana bayan kwana, sati bayan sati, wata bayan wata, har sai ko kun da mulkin kuruga, ko kuma Allahn da ya ba ku wannan mulki ya fisge, ya ƙwace, ya anshe, ko kuma kuna gani akan mulkin rai ya yi halinsa. Babu abin da Allah bai iyawa. Yadda Allah ya tsara rayuwa shine tashi in mai. Yau kana gwamna, gobe ba kai ba ne ba, kun bayar da zakai.
'Yan gratuity wata 26, an ƙi biyan ku hakkinku, an fi ƙarfinku, an toshe muku baki, an tsorata ku, ba ku iya magana, amma Allah ya san komi. Kuma ku gaya ma Allah, ku kai kuka zuwa ga Allah, ku yi azumi, ku yi sujada, ku yi ƙiyamun laili, ku gaya ma Allah kun yi aiki an tauye muku hakkinku, ya ƙwato muku hakkinku, zai ƙwato. ‘Yan casual da ake biyan kuɗin da ake ba ku, doka cewa te ko da wani suna ake kiranka, kar ka gaza 30,000 a matsayin albashinka na kowane shekara, kowane wata. Ana nan ana biyan ku wasu 10,000, wasu ƙasa da 10,000, wasu 5,000, wasu 3,000. Kuma ku kai kuka zuwa wajen Allah. An zaɓe wasu daga cikinku an ba su aiki permanent, sun fita da casual, suna da uwa a murhu. Ku da ba ku da uwa a murhu, Allah ne uwarku, Allah ne wakilinku, Allah ne gatanku. Kuma ku kai ma Allah kuka, zai share maku hawayenku. Waye ga dai ta gagari yaran Katsina. Waɗanda suka rubuta WAEC a jihar Katsina, kishi 80% iyayensu suka biya kuɗin WAEC ɗin nan. Ƙasa da kishi 20 ne gwamnati ta biya. Kuma iyayen yaran nan wanda suka biya kishi 80 sun sa kuɗi a cikin akawun ɗin gwamnati, an ce za a haɗa da sauran mutane a biya. An ƙi biya. WAEC ta fito, yaran jihar Katsina sun kasa samun sakamakon su. Ta dai idan aka zo neman guraben ƙaro ilimi na university da polytechnic da college of education, in aka yi rashin sa'a, yaran jihar Katsina gaba ɗaya wannan shekarar sai dai ku haƙura, ba za ku samu gurbi ba, saboda ba ku samun gurbi sai akwai WAEC. 'Yan kwangila marasa galihu, kuma ku yi ta addu'a. Yaran da ke karatun koyon aikin kiwon lafiya a Kankiya da Daura, wa'anda ake biya ₦2,000 kacal a wata, kuna bin wata 9, an ba ku wata ɗaya, sauran wata 8, kuma ku yi ta addu'a, ku kai kuka zuwa wajen Allah. Ma'aikatan gwamnati wanda aka hana maku promotion, wanda ake ɗauko na ƙasan ku a ɗora a kanku, wanda aka ce an hana ku ku sada zumunci, an hana ku ku je dandalin yanar gizo-gizo ku faɗi ra'ayinku, kuma ku yi ta addu'a. Duk irin zaluncin mai zalunci, duk irin ha'incin mai ha'inci, duk cutan mai cuta, duk haɗama mai haɗama, da ka tuna Ƙaruna da Hamana da Fir'auna da rundunarsu, sai ka yi dariya. Sun wuce, sun ban mummunan tarihi. Masu ɗabi'u irin nasu yanzu a cikinmu, kuma za ku wuce, kuma kuma za ku bar tarihi. Ga ci gaba da shirin nan. Me zai ci gaba da shirin nan? Barewa ba ta yin gudu ‘ya'yanta su yi rarrafe. Ba a taɓa yi ba. Me yasa na faɗi haka? Zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya ce mishi, ya Rasulullah, ina so in shiga musulunci, amma ina da sharaɗi kuma ina da matsala. Matsala ta a bakinsa shine gaskiya na riga na aminta da shan giya, kuma gaskiya ba zan iya barin shan giya ba. In ka yadda zan shiga musulunci, amma zan ci gaba da shan giya. Manzon hikima, manzon tsira, manzon rahama ya ce masa, to yadda ka ba da sharaɗi, bari in gaya maka hukuncin shan giya a musulunci don ka shigo da sani, don kana shigowa hukuncin nan ya tabbata a kanka. A musulunci wanda duk ya sha giya bulala ake masa. Ni ma kai mana alkawari, duk lokacin da ka sha giya, ko da sau 10 ne a rana, za ka zo ka ce mani, ya manzon Allah, na sha giya, a tabbatar mana hukunci, ni kuma zan sa a maka bulala. Mutumin ne ya ce, ya Rasulallah, na yarda. Ya karɓi musulunci ya tafi. Wannan ranan ya tafi mashaya da daddare, aka zubo mashi giya a ƙoƙo, ya ɗaga zai kai maka, sai ce to akwai matsala.
Na yi alkawari cewa ba zan yi ƙarya ba. Na yi alkawari zan gaya ma annabi gaskiya duk lokacin da sha giya zan gaya masa. Bi ma'ana in na sha giyan nan yanzu wajibi ne a kaina ka'in ƙarya, dole in je in faɗa. In kuma na je na faɗa, za a yi mani bulala a bainar jama'a. ‘Ya'yayena za su ci, matayena za su ci, ‘yan uwana za su ci, maƙwabtana za su ci, abokaina za su ci, surukaina za su ci. Kunya za ta tabbata a kaina. Kuma gaskiya ba zan iya yin ƙarya ba. Sai ya aji ƙoƙon giya bai sha giya ba. Wan shekare haka, wan shekare haka, kai ta kai gadi ya fahimci cewa barin giyan nan ya guji waccan kunya shine mafi a'ala. Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya kada yayi ƙarya. Dalili saboda annabi sallallahu alaihi wasallam kowa sanin haɗarin ƙarya, dan duk wanda yayi ƙarya wallahi sai yayi ha'inci. Wanda duk yayi ha'inci sai yayi yaudara. Wanda duk ya yaudara sai yayi cuta. Wanda duk yayi cuta sai yayi ƙwange. Duk wanda ya ƙwange sai yayi sama da faɗi. Haka abun zai ta zagawa, yana zagawa, yana zagawa. Shi yasa Allah da kansa ya tsaurara kan maganar ƙarya. Kullum kada ka yi ƙarya, gaskiya ka tafi sheka. Ba a taɓa cewa gaskiyar wane ta ƙare ba, amma an sha a ce ƙaryar wane ta bayyana. Kamar yadda ƙaryar gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ta bayyana, kuma ga hujja. Kana iya cewa gwamna Aminu Bello Masari maƙaryaci ne, maha'inci ne, ya yi ƙarya, ya yi ha'inci. Ba mamaki ashe duk wanda ya ƙarya ya yi ha'inci ya zo yana mulki, to sai ya ga ba daɗi, sai ya ji ba daɗi, sai ya hangi ba daɗi, sai ya ga ba daɗi, sai ya ɗanɗana ba daɗi, kuma sai ya ta neman wane ne ya sa ban ji daɗi ba, wane ke ɓata min suna, wane ke man sharri, wane ke man ƙasabi, bayan kai da kanka ka ɗabbaka sunna ƙarya a rayuwarka. To wani nake nufi? Aminu Bello Masari ya je bankuna daban-daban ya buɗe asusun ajiya. Da ya je bankin UBA sai ya gaya masu a cikin takardar da ya cika ta buɗe wannan akan asusu, sai ya ce sunan shi Honorable Aminu Bello Masari, kuma sai ya ce an haife shi 29 ga watan 5 1950. Wannan labarin ya bayar, aka buɗe mashi asusun ajiya guda uku a bankin UBA. Kuma irin wannan kwanan watan na haihuwarsa 29 ga watan 5 shekara miliyadiya 1950 shi ya bada a bankin Skye Bank a matsayin ranar haihuwarsa. A'a, da ya ce wani banki na UBA kuma sai ya canza ranar haihuwarsa, ya ce an haife shi 28 ga watan 5 1950. Can ya ce 29. Da ya je ya sake buɗe wani asusun ajiya a UBA guda uku kuma, banda ukun farko, sai ya canza suna a wancan UBA, sai ya ce sunan shi Honorable Aminu Bello Masari. A wani UBA ɗin kuma sai ya ce sunan shi Masari Aminu Bello. A wani UBA ɗin kuma ya ce sunan shi Honorable Aminu Bello Masari. Da ya zo Skye Bank sai ya ce sunan shi Bello Aminu Masari. Amma da ya je wata UBA ya ƙara buɗe akawun guda uku, sai ya ce ran da aka haife shi 28 ga watan 5 shekara miladiya 1950, asusun ajiya guda uku Asusun ajiya guda huɗu an haife shi 29 ga watan 5 1950. Wasu asusun ajiya guda uku a UBA ya ce an haife shi 29 ga watan 5 1950. To da ya je kuma bankin GTB sai ya buɗe account guda biyar. Su kuma sai ya ba da ranar haihuwarsa a matsayin 20 ga watan 10 1968. Can ya ce 1950, nan ya ce 1968. Ya buɗe account da suna Aminu Bello Masari, Aminu Bello Masari, Aminu Bello Masari, Aminu Bello Masari, Aminu Bello Masari a account ɗin GT, cewa an haife shi 20 ga watan 10 1968. Haka sai ga shi an samu gwamna da ranakun haihuwa mutum ɗaya, sunaye daban-daban, ranakun haihuwa mabambanta. Lalle akwai manya-manyan alamomin tambayoyi. Kamar misali, me gwamna yake ɓoyewa da ba da sunayen haihuwa daban-daban? A lokacin da yake ba da sunayen nan, ya san ƙarya yake yi? In bai sani ba, yanzu ya san ƙarya yake, kuma ga haramcin ƙarya. In ya sani, to wannan shine musabbabin tashin hankali da yake samu a rayuwar ta gwamna, saboda ya sunnanta ƙarya, ya ɗabbaka ƙarya. Ga wannan takardar mai ɗauke da sunansa da ranakun haihuwar da ya bayar ga wasu bankuna daban-daban. Kuma gwamna, ka sani cewa ba ka yin ƙarya fa kuma na ƙarƙashinka su yi gaskiya. Ƙaryarka sai ta shafe su, kamar yadda za mu gani ɓaro-ɓaro ta shafe su. Kayan rantsuwa, ka ce za ka riƙe amana. Daga cikin dokokin gwamnati akwai dokar da ta hana ka yin kwangila ko buɗe kamfani. Sai ga ka an same ka da kamfani, shi ma ga yana zan sa mutane. Kai ne ke da kamfanin Safe Nigeria Limited, kuma ku biyu ke da shi, Aminu Bello Masari da Abdulkarim Bello. Kuma daga cikin maku biyun kai ne mai mafi tsoka. Ga kunan cikin directors, shareholders, Aminu Bello Masari kana da share 100,000, Bello Abdulkarim share 25,000, Bello Aishatu share 20,000, Bello Shamsuddin share 20,000, Bello Hannan share 20,000. Kamfaninka ne da kai da 'ya'yanka. Tsarin mulkin ƙasar nan da doka mai kula da ladabi da biyayya na ma'aikata irinka ta ce kada ka yi kwangila matsayin kana gwamna. Ta ce ko da kana da kamfani kamin ka hau, ka rubuta takarda ka sauka lokacin da kake gwamna, kuma ko bayan ka sauka kada a samu kamfanin na kwangila because akwai sunanka. Amma ko cikin wannan shekarar wannan kamfanin ya yi kwangila a FEMA ta fiye da miliyan 60, kuma an biya kuɗin nan, kuma kai shareholder ne a kamfanin nan. Kaga ita ma banda ƙarya ta hannun ba da kwanaki masu saɓani ne da aka haife ka, ga kuma wata cin amana da karya doka ta mallakar kamfani, kuma kamfanin nan na kwangila, kuma kwangilan nan za ka amfana da gare ta. Ba ita ba take kake kwangila wallahi. Wannan kamfanin an saka mai kuɗi daban-daban. Daga 'yan kwangilar jihar Katsina akwai ɗan kwangila da ya zuba kuɗi a cikin wannan akawun ɗin da sunansa. Sannan abun mamaki, shi wannan kamfanin bayan Aminu Bello Masari ya je ya buɗe akawun da sunan wannan kamfanin. A ina ya buɗe akawun ɗin? Ya buɗe akawun a Zenith Bank da sunan wannan kamfanin. Sai ga kuma Ɗahir Barau Mangal ya ɗauki takardun wannan kamfanin da kansa Shi ma ya je Keystone bayan bai cikin shareholders, bai cikin directors, ya ɗauki takardun wannan kamfanin na Safe Nigeria Limited, ya je ya buɗe account a Keystone da takardun wannan kamfanin, amma shi ke sama wannan asusun ajiya na Keystone hannu. Ƙarya bayan ƙarya, ha'inci bayan ha'inci, cuta bayan cuta. Don ƙarya ce, cuta ce, yaudara ce, ka ɗauki takardun kamfani ɗaya, mai kamfani ya je ya buɗe account a wani banki daban na Zenith Bank. Mara kamfanin nan ya ɗauki takardun kamfanin nan ya koma wani banki na Keystone ya ba da takardun nan, ya ba da su hotonsa, bayan kasancewa babu sunansa a cikin wa'anda ke da shayan kamfanin nan, ya kuma riƙa sa ma wannan takardun kamfani hannu wajen ajiyar kuɗi. Kun san bankuna suna taka rawa ta musamman wajen karya jihohi. Duk wani banki wanda ke da kuɗin ajiya a jihar Katsina, na ƙalubalance ku, kun taka rawa wajen talauta jihar Katsina. Kun taka rawa wajen karya dokokin da suke maku jagoranci a jihar Katsina. Don me? Don son zuciya. Mun bakku da Allah, mun bakku da fitowar rana da faɗuwarta. Musamman manya-manyan jami'an gwamnati, jami'an bankin da ake haɗa baki da su ana wannan ha'incin, ana wannan cutar, ana wannan ƙarya. Wai wannan shine barewa ba za ta yi gudu ba ‘ya'yanta su rarrafe. Ku diba ga wani mana Ibrahim Ismail Ɗanladi. In akwai wanda ya kamata ya san doka shine dan lauya ne, kuma shine permanent secretary na ma'aikatar shari'a ta jihar Katsina. Shi ma ya yakumbo ya ‘ya'yanta kan kifi bai ruɓewa ka samu naman kifin nan a cikin aminci haka ci shi ba zai yi ba. Shi ma gashi yadda gwamna mai gidansa ya yi ƙarya wajen ranakun haihuwarsa, shi ma haka ya yi ƙarya a wajen ranakun haihuwarsa. Shi kuma me ya ce? Shi da yake ƙarfin hali ma gare sa, da ya je bankin First Bank sai ya ce an haife ni 1 ga watan 1 1940. 1 ga watan 1 1940, ya girmi gwamna da shekara 10 a wanda daga cikin labaran da gwamna ya ce an haife shi 1950. Ha? Da ya je UBA, shi dai Ibrahim Ismaila, Solicitor General, sai ya ce an haife shi 13 ga watan 8 1958. 13 ga watan 8 1968, haka ya faɗa a UBA da ya je buɗe account. A da ya je Keystone, ya je Jaiz Bank, a Keystone ya buɗe account guda ɗaya, a Jaiz Bank a account guda uku, a biyu a account guda uku, sai ya ce an haife shi 14 ga watan 8 1968. Can ya ce 13 a UBA, a Keystone da Jaiz sai ya ce an haife shi 14 ga watan 8 1968. Kun ga shi ma yana da ranakun haihuwa mabambanta guda uku: 1940, 13 ga wata 1968, 14 ga wata 1968. Wai kuma su ne masu tsara dokoki a ƙasar da ake da hankali da natsuwa, a inda ake kunya wajen jagoranci. Kamata ya wannan ƙarya kaɗai ta ishi gwamna da Solicitor General wallahi ya aji aiki, saboda sun bayyana maƙaryata. Akwai ɗan majalisa a Ingila wanda bai taɓa zuwa latti a majalisa ba. Ran nan ya shigo mota aka samu matsala, ya yi minti 3 latti. Kafin ya zo aka gabatar da wani ƙuduri wanda ya shafi mazaɓarsa. Wallahi yana zuwa ya ji ana wannan maganar sai ya ce na sauka, na ji kunyar kaina.
Wani ya zo ya ci gaba a sake zaɓe. 'Yan majalisa suka ce ba laifinka ba ne ba, muna da labarin an samu gosulo hanya. Ya ce wallahi wannan ba hujja ba ce ba, ba ƙarya yi ba, latti ya yi. Amma da yake irin mulkin da ake, irin mulkin Katsina wanda ake a Katsina, mulki ne irin na ƙarya, kuma kowa ya san ƙarya ce, mulki ne na rashin kunya, na rashin sanin ya kamata. Za su zanna daren ko da bayan wannan labarin ya zo ba za su sauka ba, haka za su ci gaba. Bai yiwuwa fa ka dasa masara lokacin damina, lokacin girbi ka zo ka ce za ka girbi shinkafa, wallahi ba za ka ba. Ba za ka dasa shinkafa ba saboda kwaɗayin cin doya, ka ce wai in ka je gona za ka yi tonon doya a madadin shinkafar da ka dasa. Wannan ba ita barci suna Allah. Zaɓi ya rage ma gwamna. Kuma wannan abun ɗaya bayan ɗaya za mu yi ta kawo muku sunayen jami'ai waɗanda su ma suka yi ƙarerai irin na ne, irin wanda gwamna ya yi, irin wanda Solicitor General ya yi, irin na canza ranakun haihuwarsu, sun zama gungu na maƙaryata, kuma suna nan sun gamsu da cewa ƙaryan nan ba komai ba ce ba. Wallahi kamar shan giya ne, da wanda ya sha giya katon ɗaya, da wanda ya sha giya kwalba ɗaya, da wanda ya sha giya rabin kwalba, da wanda ya danna hannunsa yatsansa ya ɗebo giya ya lasa, kuma ya san haramun ce, duk mashaya giya ne, sai dai wani zunubi ya sha bambam. Wanda ya tsokana hannunsa ya ɗauko giya ya lasa, lalle zunubinsa bai kai lalle wanda ya sha kwalbar giya ko rabin giya ba ko katon ɗin giya, amma lalle zai samu hukunci na shan giya. In kuna ganin wannan ai ƴar ƙaramar ƙarya ce, shi a wajen Allah ba maganar ƙaramin saɓo. Kuma wa'annan ƙananan saɓanni ƙanana ƙanana da muka rena su ne ke taruwa su zama kaba'irori, su ne ke damuwa su zama mutum matsala ranar tashin alƙiyama. Mutanen jihar Katsina, ku tashi mu yi ta addu'a. Din yanzu wallahi abin da ya rage mana kawai mu miƙa wuya mu nemi mafita daga wajen Allah. In dai Allah zai kuɓutar da Annabi Ibrahim alaihi salam, da Annabi Musa alaihi salam, da Annabi Salih, da Annabi Nuhu, da sauran annabawa da mutanensu, in dai Allah zai maganin Ƙaruna da Hamana da Fir'auna da rundunoninsu, in Allah zai maganin shugabannin da suka wuce daban-daban azzalumai, ina Mobutu Sese Seko na Zaire, ina Sa'ad Bari, ina Hosni Mubarak, ina Goukouni Oueddei, ina Hassan Habre, ina Ba Mawo, ina, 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 duk Allah ya musu magani, Allah ya maganin su. Kuma Allah zai muku maganin azzaluman da ke zaluntar ku, sai dai in ba ku roƙe shi ba. Ya Allah, masu jagorancin jihar Katsina yanzu, da wanda suke mulkin jihar Katsina yanzu, da waɗanda suke sarrafa dukiyoyin mutanen jihar Katsina yanzu, da manya-manyan 'yan kwangila masu alaka da su, ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna jagorancin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin bayanka ne, suna kwangilolin nan bisa ga amana, bisa ga adalci, bisa ga gaskiya, bisa ga sanin ya kamata, ya Allah, ka taimake su a cikin duka al'amuransu, ka taimake su a mulkinsu, ka taimake su a kwangilarsu, ka sanya musu haske, ka kare su, ka taimake su, ka yassare musu, ka fallala musu, ka sa musu farin ciki, kuma ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙanana-ƙananan kurakuransu. Amma ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin bayanka ne, suna kwangilar nan ne bisa ga cin amana, bisa ga yaudara, bisa ga ƙarya, bisa ga ha'inci, bisa ga sama da faɗi, Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, Ya Allah, mun kawo kuka zuwa wurinka ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙara wurinka ka saurare mu. In sun fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komai. Ya Allah, doron mulkin da suka hau suna wannan ta'asa, Allah, mulkin nan daga cikin ni'imominka ne, kai ka ba su wannan mulki. Allah, ka fisge wannan mulki, ka anshe, ka ƙwace. Idan ka ƙwace, ka anshe, ka fisge, ya Allah, ka mai da mulkin nan a hannun bayanka wa'anda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa. Ya Ubangiji Allah, domin girman zatinka, ka aiko masu da firgici da tsoro a cikin wannan mulki, ka aiko masu da ibtila'i a cikin wannan mulki, ka hana masu kwanciyar hankali a cikin wannan mulki, ka farraka su, ka kawo farraka tsakaninsu, ka sanya mummunar gaba da ƙiyayya da zargi tsakaninsu. Ya Allah, ka hana masu kwanciyar hankali. Ya Allah, ka jarrabe su jarraba a cikin wannan mulki, ka aiko masu da ibtila'i ya Allah. Ya Allah, ka sanya da kansu su yada wannan mulki su ruga. In sun ƙiyadawa, sun ƙi rugawa, ya Allah, in sun makale ma wannan mulki, to ya Allah, ka ba su da mulkin nan, ka sa sashi hankali a ciki. Kuma ya Ubangiji Allah, in ka ɓace wannan mulki, ka fisge, ka anshe, Allah, ka maida shi a hannun bayanka wa'anda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa, su tausaya wa bayanka, su taimaki bayanka, su ƙarfafa wa bayanka zukatansu, ko bayanka su samu natsuwa su bauta maka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka karɓi wannan addu'a domin sunayenka tsarkaku gaba ɗayansu, domin girman zatinka, albarkacin matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurinka. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da